Kanin labaran da muke ɗauke da su. Watanni 2 bayan da sojoji suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, har yanzu ƙasar na fuskantar ƙalubale da dama. Wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya nuna cewar kimanin mutane 1,400 ne yunwa ta kashe a yankin Tigray tun bayan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin yankin. Hakanan za ku ji cewa wani bincike ya nuna yadda tsutsa ke taka rawa wajen samar da abinci a duniya. Watanni 2 bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, yanzu haka ƙasar na ci gaba da kasancewa a killace sakamakon yadda ƙasashe makwabta suka rufe iyakokinsu tare da hana abinci da sauran kayayyaki da al'umma ke buƙata shiga ƙasar. To ko yaya wannan mataki na rufe iyaka da kuma hana hada-hadar kuɗaɗe ke shafar rayuwar jama'a a jamhuriyar ta Nijar? Ga abin da Mustapha, wani ɗan kasuwa da ke ƙasar, ya shaida mana.
Ka gani ɓangaren magani, yanzu gashi yau duka maganinnika sun fara bacewa. Manya-manyan kamfanika masu biyu da suke kawo magani, Ibifar da Laborex da ake ce mai, sun liƙe famfunan su, magani bai shiga. Yau kana ta magani diyawa kana tambaya babu, kuma ba san ba matakin da aka ɗauka. Ɓangaren abinci akwai matsala sosai. Da yau kwana 3 in ka lura a cikin garin Yamai, abin da ake kokowa bisan sayan shinkafa, dan an zo a na ƙarshe, don ka ajiya na ƙarshe ana kokowa daga jika 10 ya zo yau 15. Babu wani mafita, ana jira a gani menene shawaran da sojoji za a zo a kwatanta ma mutane yadda za a fito cikin wannan matsala. Gaskiya an fito muna hanyar a fito daga Lome a zo a yi convoy a zo na mai wannan duka yana doka lokaci. Kuma wancan ɓangaren gefen Algeria, duk kayan da kuka ya shigo daga Algeria fraud ne. Ba mu cika mota 10, mota 20 ya ce zai fitowa kaya daga Algeria, babu. Ba su like hanya ba, amma an hana kayan su fitowa.
Wani ɗan kasuwa a jamhuriyar Nijar, Mustapha kenan. To gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ce tana buƙatar a cimma wata matsaya a game da irin tsarin da za a bi wajen janye dakarun Faransa da makamansu da ke ƙasar, biyo bayan taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. A wata sanarwa da ta fitar, sabuwar gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, wacce ta ƙwace mulki a hannun Muhammad Bazoum, ta ce dole ne a fayyace lokaci da dakarun za su kammala janyewa a cikin ƙasar da za a cimma. A dai ranar Lahadin da ta gabata ne dai shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewar ƙasarsa za ta janye jakada da kuma sojojinsu da ke jamhuriyar Nijar kafin ƙarewar wannan shekarar. Miliyoyin al'ummar musulmin duniya ne ke gudanar da tarukan mauludi domin tunawa da zagayowar ranar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. A sakonsa ga 'yan Najeriya game da wannan rana, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya buƙace su su yi wa ƙasa addu'a domin samun zaman lafiya da kuma daidaiton tattalin arziki. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya, NLC da TUC, na shirin fara yajin aikin sai baba ta gani a mako mai zuwa, bisa rashin cika alkawuran gwamnati wajen samar da sassauci akan matsalar tsadar rayuwa bayan janye tallafin man fetur wanda ya haddasa shiga al'umma halin ni'yasu. Comrade Kabiru Inuwa, mamba a kwamitin koli na ƙungiyar NLC kuma shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, ya yi ƙarin haske game da yajin aikin da za su shiga.
Ƙungiyar ƙwadago ta zauna a yau ta yi taronta na ƙasa, wanda wannan taro na ƙasa ya aminta da cewar a tafi yajin aiki na dindindin sai baba ta gani daga ranar Talata mai zuwa. Wannan yajin aiki, in jama'a za su tuna, a ƙungiyar ƙwadago ta yi yajin aiki na gargaɗi na kwana 2 farkon wannan wata. A yayin da aka tafi wannan yajin aiki, ƙungiyar ƙwadago ta sanar ma da gwamnati cewa bayan sati 3 idan ba a aiwatar da komai daga abubuwan da za su rage wa talakan Najeriya da daɗi ba, tabbas ƙungiyar ƙwadago za ta tsunduma cikin yajin aiki na dindindin. Wannan zama ya aminta da tafiya wannan yajin aiki sakamakon wannan satuttuka da aka samu har guda 3 tsakanin wancan yajin aiki zuwa yanzu, babu wani tartibin al'amari da gwamnatin tarayya ta zo da shi domin rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin wannan kunci da suka shiga sakamakon janye tallafin man fetur. Wannan yajin aiki in an tsunduma cikinsa, kamar inda uwar ƙungiya ta sanar da mu ta kuma ba mu umarni mu fara shirinsa, babu zancen janyewa akan wai zancen hawa teburin sulhu, a'a, har sai gwamnatin tarayya ta fito da abubuwan da ya kamata a fara gani a ƙasa, 'yan ƙasa su gani kuma su gamsu cewar gwamnatin tarayya da gaske.
Comrade Kabiru Inuwa, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a jihar Kano kenan. Mujallar Faransa ta Jeune Afrique Ta mayar da martani game da matakin gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta ɗauka a kanta na dakatar da ayyukanta a ƙasar bayan buga wasu labarai biyu da ta ce sun tayar da hankalin jama'a. A sanarwar martani da mujallar ta fitar, ta ce matakin da soji suka ɗauka take hakkin kafafen yaɗa labarai ne, inda ta ce tana fatan hukumomi za su sauya tunani akan lamarin. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Masu bincike a Habasha sun ce mutane 1,329 yunwa ta kashe a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar tun bayan da a watan Nuwambar da ya gabata aka kawo ƙarshen yaƙin shekaru 2 da aka kwashe ana gwabzawa a yankin. Kanura Ado Suleiman.
Jami'an lafiyar Habasha tare da haɗin gwiwar jami'an Mekelle, babban birnin Tigray, da suka gudanar da binciken sun gano cewar yunwa ce ke kan gaba wajen janyo hasarar rayuka a yankin da fiye da kashi 68 cikin 100 na adadin mutanen da suke mutuwa. Jami'an sun fitar da rahoton ne bayan gudanar da bincike ta hanyar ƙidayar gidaje da kuma sansanonin 'yan gudun hijira 53 a dukkanin manyan gundumomi tara da ke yankin na Tigray daga ranar 15 zuwa 29 ga watan Agusta. Akwai dai fargabar cewa yawan waɗanda yunwa ta kashe a Tigray ɗin ka iya zarce adadin 1,329 da masu binciken suka bayyana, la'akari da cewar ƙananan gundumomi 88 ne ke ƙarƙashin yankin, waɗanda kuma tsakaninsu ake da sansanonin 'yan gudun hijira har guda 643.
To an gaida Nura Ado Suleiman. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewar tseren kera manyan makaman nukiliya da ke gudana yanzu haka a tsakanin manyan ƙasashe wata alama ce ta babbar halakar da take kunno kai a duniya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Guterres a jawabin da ya gabatar na ranar kulle taron zaman babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara da aka kammala a birnin New York na Amurka ya bayyana cewa maimakon warware muggan makaman nukiliya, manyan ƙasashe yanzu haka na gasa ne wajen kera sabbin makaman masu ɗauke da fasahohin zamani. A cewar Guterres, wannan mataki babbar barazana ce ga duniya, lura da cewar da zarar wata ƙasa ta gwada amfani da makamin nukiliyar a kowane lokaci, kai tsaye an buɗe yaƙin nukiliya tsakanin ƙasashe, wanda kuma zai zama bala'i mafi girma tare da taɓarɓarewar lamuran jin kai a duniya. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniyar, wanda ya bayyana wannan tseren sabanta nau'ikan makaman nukiliyar a tsakanin ƙasashe da rashin hankali, ya ce yanzu haka waɗannan manyan ƙasashe na ci gaba da ƙara yawan kasafin ɓangaren tsaron su. A cewar jami'in, yawan makaman nukiliyar da ƙasashen Birtaniya, China, Faransa, Indiya da Isra'ila baya ga Koriya ta Arewa da Pakistan da Rasha da kuma Amurka suka mallaka ya ƙaru zuwa 12,512 a shekarun baya-bayan nan.
An kawo ƙarshen taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya gudana daga ranar 19 zuwa 26 ga wannan wata na Satumba da muke ciki a birnin New York da ke ƙasar Amurka, inda shugabannin ƙasashe da gwamnatoci suka gabatar da jawabai tare da shirya taruka domin tattauna kan batutuwa daban-daban da suka shafi duniya. Mataimakiyar babbar magatakarda ta Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta bayyana gamsuwa a game da yadda shugabanni suka mayar da hankali kan muhimman batutuwa a lokacin wannan taro.
Taron da aka yi a nan garin, abinda muka ce muka gani a ciki shine mutane sun yi magana, sun kawo abubuwan da yake damunsu, sun nuna cewa ina ne za a je a samu mafita. Wannan kuma da shi za a ci gaba da shi. Shi muke ganin muhimmancin wannan taron da aka yi. An zo an zanna an tattauna, daga nan kuma muke gani za a samu al'amari.
Amina Muhammad, mataimakiyar babbar magatakarda ta Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a birnin Rome kan matsalar kwararar 'yanci rani da kuma makomarsu na karɓarsu da ake yi a nahiyar Turai, wanda a baya-bayan nan ya tada ƙura musamman ga ƙasashe mambobin ƙungiyar. Miliyoyin al'ummar musulmin duniya ke gudanar da tarukan mauludi domin tunawa da zagayowar ranar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗumbin musulmi ne dai daga sassan duniya suka halarci rauda Annabi da ke birnin Madina, inda suka riƙa rera waƙoƙi yabo a gare shi. Abdurrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Sheikh Mansur Imam Kaduna, wanda yanzu haka ke birnin na Madina saboda mauludi.
Rana ce wadda take mai girma ƙwarai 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 da gaske, domin kuwa rana ce da aka haifi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Ka iya cewa ranar da aka haifi musulunci, ranar da aka haifi imani, ranar da aka haifi ihsani, ranar da aka haifi tausayi, ranar da aka haifi kunya, ranar da aka haifi kyauta, ranar da aka haifi sassauci, ranar da aka haifi biyayya, ranar da aka haifi kankan da kai. Domin kuwa haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wato ta bayyana da duk waɗannan abubuwa da muka ambata. Wannan farin ciki ya shafi har waɗanda ba musulmi ba, amma musamman musulmi ɗin.
Na'am, to akar makallahu, kamar me ake son musulmi a irin wannan rana ta tunawa da haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya yawaita aikatawa?
Wato ana so farko a fara da yafiya tukuna. Dan rana ce da aka haifi ainihin rahmatin rabbaniya, ainihin shugaban masu tausayin duniya, masu yafiya baki ɗaya. To farkon abin da zaka fara yi manzo Allah ya ji daɗi sallallahu alaihi wasallam shine ka yafe ma wanda ya zalunce ka, ka ba wanda ya hana ka, ka ziyarci wanda kuka daɗe ku yi zumunci da shi, wanda ya yanke alaka da kai, to kai wannan. To sannan bayan nan ana so kai sallah ko da nafila ne raka'a biyu, sannan ana so kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko da kafa 73, sannan ana so ka ziyarci asibiti, ka gaida marasa lafiya, ana so ka je ka duba marayu, ana so ka je ka duba talaka. Amma fa wannan abin da nake gaya muku, idan har a gidanka akwai talaka ko miskini ko maraya ko mara lafiya, kai kuma baka da shi, ba sai ka je asibiti ba. Al'aqrabuna aula bil ma'ruf.
Akar makallahu, da yake yanzu da muke magana da kai kuna nan a raudar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madina, kuma kun je ne saboda zagayowar wannan rana ta Maulidi. Ka faɗa mana yadda al'ummar musulmi ke gudanar da taron Maulidi a nan birnin Madina.
Wato wallahi sai dai Malam Abdulrahman, abun baya faɗuwa baya misaltuwa, sai dai kawai wanda ya gani. Domin wato dukkan kabilu da ka sani, wallahi kowace kabila ta zo tana murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowace kabila ta zo tana gwada irin farin cikin da ta yi, tana gwada irin godiyar ta gare shi, domin ba dan shi ba da ba musulmi ko da, da ba dan shi ba da babu mutumin kirki ko da, da ba dan shi ba da ba ustaz, ba muallim, ba sheikh. Saboda haka kabilu sun taru, ka zo ka gani, ka ga farare, ka ga jajaye, ka ga baƙaƙe, ka ga dogaye, ka ga gajeru. Saboda haka in ka zo nan ka ga abin da ke gudana, wallahi tallahi baki zai iya faɗin shi. Wanda yake zaune a kaman ƙasashen mu shi ba zai ma daban ba wai an ɗauka bane an nuna masa yadda zai ga jama'a al'umma, waɗansu na kuka, waɗansu na karatu, waɗansu na zikiri, waɗansu na salati, waɗansu na karanta alburda, waɗansu hamziya, waɗansu diwani, waɗansu kasidu, waɗansu ma da yaransu. Dan ko ɗazu inda na zauna Indiyawa ne kusa da ni, wallahi a cikin masallaci ma suna kuka suke yabo da Indiyanci, suna yaban Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yabansa da yaran Indiyanci. Yanzu kaga inda muke, da a ce an yi rikodin da ina ji sai kai ƙwalla ma Abdurrahman. Yara ne ƙanana ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baban ya ba su turare, sun tashi suna bin mu suna shashafa mana turare. Yara 'yan ƙanana ƙanana su ma suna murna, suna murna, suna farin ciki, suna shafa mana turare, ana ta yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an gama karatun Alkur'ani.
To madalla a Sheikh Mansur Imam Kaduna, muna godiya da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Alhamdulillah, masha.
Tattaunawa kenan tsakanin Abdulrahman Gambo Ahmad da Sheikh Mansur Imam Kaduna.
RFI.
To yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba.
Irin wainar da aka tuya a wannan biki na Hausa da ya gudana a ƙasar Burkina Faso, sai ku biyo mu. To madalla. Taron da ko kuma biki ya gudana ne a ƙasar Burkina Faso, wanda ya baiwa waɗanda suka shirya shi damar canza sani da tunani ta hanyar amfana da ilimi, da kuma baiwa ɗaliban ƙasar ta Burkina Faso, musamman ta jami'ar Wagadugu, damar samun horo da kuma sanin makama na rubutun Hausa. Farfesa Bashir Aliyu Sallau daga Najeriya na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan biki na ƙara wa juna sani.
Dama muna hudda da Hausawan Burkina Faso. Duk sadda za su yi abubuwa suna gayyatar mu, abubuwan da suka shafi al'adu da adabin Hausawa, suna gayyatar mu je can Burkina Faso mu gabatar musu takardu. To sakamakon haka, zuwan wannan sabon gwamnatin da sojoji suka yi juyin mulki, sai gwamnatin ta ce so suke su bunƙasa harsunan su na ƙasa. Wannan ne ya sanya duk aka kafa hukuma ta harsuna a Burkina Faso ƙarƙashin hukumar ilimi da al'adu ta Burkina Faso. To shugabannin wannan ƙungiya Sai suka gayyace ni, suka ce suna son dan Allah in je a koya ma Hausawan Burkina Faso yanda ake rubutu da karatu na Hausa a hukumance. Suka ce za mu fara 1 ga watan Satumba zuwa 14 ga watan Satumba. To da muka je, hukumar ilimi ta Burkina Faso ita ta zo ta buɗe wannan taro.
To Farfesa, ko da ina kuka fara wannan aiki bayan isa ƙasar ta Burkina Faso?
Farko muka fara musu da ainihin a baƙaƙe da wasullan Hausa, yanda ake haɗa su su gina kalma. Sannan daga kalma yanda ake haɗa kalmomi a gina jimla, da ƙa'idojin rubutun Hausa, da ainihin yadda a lokutan Hausa suke. Dukkansu muka tattauna, na gwada musu yadda ake, na ba su su a rubuce. Sannan kuma daga nan kafin in tahi, shugaban jami'anmu Farfesa Armaya Hamis Bichi, da ya ji abin da zai kai ni, ya ba da kuɗi aka je aka sau littattafai na koyon rubutu da karatun Hausa wajen guda 100 aka kai masu.
To amma Farfesa, idan aka yi maganar karatu, to koya batun fasara ganin cewa tare suke tafiya?
Mun duba abin da ya shafi fassara. Ita fassara, yanda za ka yi fassara daga wani harshe zuwa wani harshe, da ainihin ƙa'idojin da ake bi wajen fassara, da ladubban da ake yi wajen fassara, duka muka koya musu. Sannan muka duba a adabin Bahaushe, wanda shi adabi kamar yadda na nuna musu yadda masananmu, malamanmu suka yi nazarin shi, adabin Hausa ya rabu zuwa kashi biyu. Akwai adabin gargajiya wanda ake ce ma adabin baka ko adabin ka. Sannan akwai rubutaccen adabi wanda kuma ake ko kuma adabin zamani, wanda dukkansu sun kasu kashi-kashi. Adabin gargajiya aka bayyana musu cewa ya shafi duk wani abu wanda ya shahi abin da Bahaushe zai yi tunani a kan shi ya furta shi. Misali, tatsuniyoyi, labarai, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da waƙe-waƙe, karin magana, habaici, zambo, zaurance, kacici-kacici. Shi kuma rubutaccen adabi muka bayyana musu cewa ya kasu zuwa kashi uku. Kashi na farko shine rubutun zube, wato littattafan da ake rubutawa don karantawa don nishaɗi. Sannan akwai wasan kwaikwayo, sannan akwai rubutattun waƙoƙin Hausa waɗanda suka haɗa da waɗanda aka yi a ƙarni na 19 lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, waɗanda aka yi amfani da su domin isar da saƙon addinin Musulunci, tauhidi da yin yabo ga Annabi Muhammad, tsirar amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan muka duba waƙoƙi na ƙarni na 20 waɗanda suka shahi na zamantakewar duniya ne, abin da shahi harkokin siyasa, yabo na wani gwarzo da waƙoƙin soyayya na rubuce.
Farfesa, muna cikin shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International. To ko kun mayar da hankali ɓangaren al'adu yayin wannan gangami na Burkina Faso?
Al'adun Hausawa. A nan mun fara duba asalin Bahaushe da inda ƙasa Hausa take da washin wane ne ma Bahaushe. Dukkan su waɗannan abubuwa mun tattauna da su tsawon kwana 14, wanda a wannan taro da aka yi, Hausawa da dama na cikin garin Wagadugu da wajen Wagadugu sun zo sun koyi Hausa a rubuce, kuma bakin gwargwado duk sanda muke duk darasin da muka yi muna aikin aji. Bisa ga wannan aikin ajin ne na fahimci da dukkansu sun fahimci abin da ake nihi da rubutu da karatun Hausa da al'adun Hausawa da adabin Hausawa da fassara.
Farfesa, wannan tattauna duk da cewa lokaci a ƙaide yake, za mu so mu ji ko kun samu cimma madogara da nufin bunƙasa ko kuma koyar da harshen Hausa a wannan ƙasa ta Burkina Faso?
Mun samu dama sakamakon wannan horo da aka yi musu. Mun je jami'ar Wagadugu. A nan jami'ai, Allah cikin ikon shi, muka gaya musu ƙudurin da muke da shi na bunƙasa harshen Hausa a Wagadugu, a Burkina Faso. Wannan ne ya sanya sashen fasaha, tsangayar fasaha ta jami'ar Burkina Faso suka aminta mu zo daga jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsen Ma A haɗin gwiwa da su a buɗe sashe na koyar da harshen Hausa yanda.